Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuluhul amin, khatimin nabiyyin wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa nasruhu ila yawmiddin. Amma ba'd. Dukkan yabo sun tabbata ga Allah shi kaɗai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda ya riko da tafarkinsa. Ina sake miƙa gaisuwa na da dukkan wanda suke bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka, wato Salaha Media TV. Muna cikin littafin nan ne mai suna Haramtattun Cinikayya a Musulunci guda 60, wanda a zaman da ya gabata mun tsaya ne akan sayar da abu kafin a ɗauke shi daga gurin da aka saya. A yau ne za mu tashi akan cinikin musulmi akan cinikin ɗan uwansa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, kada sashin ku yayi ciniki akan cinikin sashi. Abinda wannan yake nufi, idan aka sayarwa da wani kaya, sai kai kuma ka je ka siyi wannan kayan. Malamai sun yi bayani dalla-dalla akan dalilan da yasa aka hana ciniki akan cinikin sashi a jimloli kamar haka, wato guda biyu. Na ɗaya, hana tayar da ƙiyayya a tsakanin musulmai, saboda in mutum ya saya abu wani ya zo ya saya, hakan zai iya haifar da ƙiyayya a tsakaninsu. Na biyu, tunkuɗe samun saɓani. Za mu tashi akan ƙa'ida na uku, wato sayar da tsuntsu a sama da kifi a cikin ruwa. Ya zo a dalilai na shari'a ya hana sayar da tsuntsu a sama da kuma kifi a cikin ruwa. Ana iya dunƙule manufofin shari'a game da hana sayar da tsuntsu a sama da kuma kifi a ruwa a cikin rashin tabbas da kuma yiwuwar cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Domin akwai yiwuwar tsuntsu ya fece a sama, shi kuma tsuntsu domin akwai yiwuwar kifi ya fece a cikin ruwa, shi kuma tsuntsu ya gudu a sama. Saboda idan ka lura, shi wannan kifi ba jikin shi yana da santsi, kuma bara ka ce za ka iya bin shi ka kamo shi a cikin ruwa ba. Ta iya yiwuwa ba a mishi wani tarkon da zai iya kama shi ba a cikin ruwa, shi dai kawai an riga da an yi ciniki da kai ne an baka, ka ba da kuɗi. Kuma shi kuma ta iya yiwuwa mai wanda ya karɓa kuɗin ya tafi ne ya barka a gurin kai da wannan kifi, kafin ka kama ya gudu. Kuma ba shi kaɗai yake rayuwa a cikin ruwan ba hala, shi da sauran ƴan uwan shi kifi ne. Shi kuma in ka lura wannan tsuntsu, mutum bai da fiffiken da zai ce zai tashi ya bi shi sama ya ɗauko, sai dai ɗin ya riga da ya gudu, shi kuma an cutar da shi. Saboda haka nake jawo hankalin ƴan uwana musulmai da su dinga lura akan cinikayyarsu kafin su yi, da kuma su ma masu sayarwa kada su cutar da wanda ya siya abu. A nan za mu dakata, idan Allah ya kai mu zama na gaba za mu tashi akan sayar da barbaran namijin dabbobi. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita,